Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 19 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa a ranar Litinin mai zuwa za ta yi wata ganawa da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU dangane da batun tafiyar su yajin aiki a faɗin ƙasar. Ministan ilimi na ƙasar, Farfesa Tahir Mamman, ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce gwamnatin za ta gana da ASUU ne domin ganin ta dakatar da yajin aikin da ta ƙudiri aniyar tafiya. Kotun ƙoli da wato da ke Abuja ta tabbatar da nasarar Gwamna Usman Ododo na jam'iyyar APC a jihar Kogi a matsayin gwamnan jihar. Kotun mai kwamitin alƙalai biyar ta yanke hukuncin ne a jiya Juma'a, inda ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar SDP da ɗan takararta Murtala Ajaka suka shigar gabanta na ƙalubalantar nasarar Ododo. A nan ma dai kotun ƙolin Najeriya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da Hope Uzodinma a matsayin halastaccen gwamnan jihar Imo. Kotun mai alƙalai biyar ta yanke hukuncin ne a jiya Juma'a, inda ta kori ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar LP ya shigar gabanta bisa rashin cancanta. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wata mata mai shekaru 40 a duniya mai suna Fatsima Bagobiri da ta cinna wa kanta wuta a ƙauyen Garin Malam da ke cikin ƙaramar hukumar Guri ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Lawan Shisu Adam, ne ya tabbatar da hakan a jiya Juma'a ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Alhamis, inda aka gano cewa matar ta hallaka kanta ne sakamakon mutuwar aurenta a watannin da suka shuɗe. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa a cikin mako ɗaya da ya gabata jami'anta sun samu tarin nasarori akan 'yan ta'adda a ƙasar. Daraktan yaɗa labaran rundunar, Manjo Janar Edward wato Buba, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa daga cikin nasarorin da dakarun rundunar suka samu ya haɗa da hallaka 'yan ta'adda 171 tare kuma da kama wasu mutane 302 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, da kuma ceto mutane 134 da aka yi garkuwa da su. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin wanda ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.